Assalamu alaikum warahmatullahi wa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku Nijar da tsaron ƙasa. Akwai wani bidiyo yana yawo na wasu 'yan iska a cikin desert, wai su 'yan ƙungiyar wanda MPGL ne, wane ne ake kiransu dai kam, ta Musa Kone. In kun gani bidiyon, ko na sha layan Alƙali Sani na Damagaram, wallahi ba za ta ci ni ba. Mutumin nan da yake karanta abin da aka rubuta mishi nan ba ɗan Nijar ba ne, ba harshen Nijar ba ne da yake, ɗan ƙasar Chad ne. Ba zan sa muku bidiyo ba tunda ban so in yi ma 'yan ta'adda propaganda. Amma idan kun yi katari da bidiyon, an yi partagen shi ta WhatsApp ko kuma kun gan shi a bisa réseaux sociaux, ku saurara da kyau. Ba accent kin wai Batube ba ne na Nijar, a'a, accent kin Balaraban ƙasan Chad ne. Ku diba yanda yanzu ake aiki da 'yan wata ƙasa ma da a zo a nuna wai da cewa 'yan Nijar ne. Mutane bayan shi kuna ganin su, sifofin su, wasun su ta yi su ma 'yan Chad ne da wasu 'yan Sudan, ta yi a cikin su ba a rasa wasu ɗaya, biyu, uku 'yan Nijar. Kuma menene da ake yana maganan wai cewa hukumar CNSP yanzu kusan shekara 3 sun ɗauki Nijar en otage, amma cikin ƙauyuka, ku tsaya ma ku ji, cikin ƙauyuka ana ta kakkashe mutane, ƙauyuka ba su zama lafiya, sojawa suna mutuwa, ana mai da ɗiyansu marayu, kasuwanci ya ɓace, kayayyakin économie mu 'yan ta'adda suna nan suna ɓata su. Yake zancen wai zancen tsaro ya ɓace. Kai ɗan ta'adda, ka ɗauki bindiga a cikin daji, kai ne sababin ka riƙa kai ma sojawan mu attack, in ka yi nasara ka kashe wasu, ka mai da ɗiyan nasu me ake cewa orphan, yatim, ko kuma kai ne kake kai ma ƙauyukan ta'addanci, ka hana su zaman lafiya, ka hana su cin kasuwansu, ko kuma kai ne kake zuwa kana bugun bututun petrol, wai ka zo ka ce kana so ne a zo a yaƙi wani abu. To ka je ka yaƙi kanka da kanka. Kai ne ɗan ta'addan da sojawan mu cikin daji suke yaƙa, tunda ku ne kun ƙi kawo tsaro a cikin ƙasar Nijar. Ka ɗauki bindiga ka ce zaka yaƙi sojawan Nijar, ka ɗauki bindiga ka ce zaka yaƙi hukuma. To wannan in ba ta'addanci ba ne, menene? Kamar sai ka rasa mutanen nan da ake rubuta musu abun nan, wani irin dabbanci, wani irin ɓatan basira ne a cikin ƙwaƙwalwansu. Shi kanshi bawan Allah ya ɗan iya wata ne lecture shi ne na CI, aka je aka rubuta mishi takarda, yana karantawa bai ganewa, tunda wannan mutumin da yana gane abun da yake rubutawa nan da bai karanta shi, tunda yana sukan kanshi ne da kanshi. Kira ne yanzu muke, ko ma 'yan wata ƙasa ne suke yin wannan maganan, tunda sun ce wai CNSP su kwashe kayansu su bar wajejen Agadem da sauransu. Zancen arziki ne, zancen kuɗi ne, zancen man fetur ne, zancen ci gaba ne wanda ba su so mu yi shi. General Tchiani da bakin shi da kanshi yana faɗin wannan magana na cewa kullum nema ne ake a riƙa ɓata mana wurare masu muhimmanci don économie ya ɓace, a hana 'yan ƙauye da 'yan gari zarganiya, shiga da hita, yin noma da cin kasuwa, da ya zamanto cewa sun rayu cikin ƙumci. Duka cikin strategy maƙiya ne. Sun gani da cewa Nijar da Shin, alhamdulillah, shikenan an sa yarjejeniya a cikin harkar man petrol, kuma Nijar da ƙasar Benin alamu ga sunan suna nuna da cewa zan mu dawo mu ɗan yi normalisant alaƙar mu na diplomasi kenan, sai ya tabbatar da cewa man mu na petrol zai riƙa gangarawa salim alim har port kin Cotonou, a riƙa ɗaukan shi. Shikenan Nijar insha Allah harkan dai man fetur bunƙasa arziki ya zo. Sun gani na cewa Nijar wurin noma da abinci, alhamdulillah, grande irrigation an kama ana ta ƙoƙari. Sun gani da cewa zancen ma uranium kin an raba shi biyu. Faɗan da Orano take mun barta ta yi ta faɗanta tana yi. Sannan kuma mun gani yarjejeniya wanda aka sa tare da kamfanin Global Atomic na Canada, wanda su ma za su fara hiddo uranium da kasuwancin shi nesa da hayaniyar Orano. Mun gani da ministan namu na mine zamna da ambasadorin Turki da na Rusi, su ma duka zancen harkar ma'adani ne. Maƙiyanmu suna gani na cewa Nijar yanzu ta ɗauki hanyar bunƙasa arziki, shine za su yi komi don su zo su riƙa kawo mana wata barazana. 'Yan ta'addan nan insha Allah ina da tabbaci kuma ina fatan cewa nan da wasu 'yan kwanaki sojawanmu sun je su yi patrouille, su yi tattara da shara a wannan kotan duka na Difa har frontière kin Chad don su gama da su. Kuma kira ne ga hukuma a ƙara ɗar takalmi, tunda yanzu hanyar da muka ɗauka ta bunƙasa arzikin nan, maƙiyanmu ba barinmu za su yi ba. Daga nan kuma muke ƙara kiran CNSP da hukumar Niger na cewa gashi nan kun gani ta'addancin da ake kawo mana, ana tuhuman ku da wani abu, to don Allah ku yi adalci. Kullum muna ƙara maimaitawa, yin adalci a cikin ƙasa yana kamawa don tsaron ƙasa. A yanzu tafiyan da muke nan, hukuma kuna buƙatan 'yan ƙasa.
CNSP, babu yanda za a yi ku yi wannan tafiyan ko kaɗai, dole ne 'yan ƙasa su kama muku cikin goyon baya, 'yan ƙasa su kama ma sojawa wurin ba da labari da kuma kama ma sojawa wurin yaƙi da ta'addancin nan. 'Yan ƙasa su tashi su yi tsaye su yi aiki don a bunƙasa ƙasa. Tafiyan da ake yanzu, dole ne hukuma tana buƙatar 'yan ƙasa kamar yadda 'yan ƙasa suke buƙatar hukuma. Muke kiran CNSP a daina wasa, a yi adalci, a yi adalci, a yi adalci. Babu wani ƙoƙari da za ku yi yau a cikin Nijar wanda ya huce ku yi adalci a cikin gida. Idan kun yi adalci a cikin gida, ku kanku za ku gani Nijar daga kun ce pap, za ku ga duka 'yan ƙasa sun hito sun ce a kare ƙasa. Amma rashin adalci a cikin al'amarin ƙasa da yake tafiya, sai ku gani wasu 'yan ƙasan an je an yi musu wasa da hankalinsu, kuma za ku gani suna sanyi sanyin ma tafiya nan, abun da ban mu fatan shi. Allah ya kare ƙasanmu, kuma Allah ya sa hukumar mu sosai ta diba wannan gefen na Chadi, tunda mun gani attack da aka yi, ina ga a February ne ko, wanda su ma group kin su Musa Kona na har suka kashe wasu sojawan mu biyu ne ko guda takwas, na dai manta, amma sun yi attack a lokacin wanda sojawa da suka bi su suka ci musu suka shiga cikin Chadi. Yanzu ma ga sunan wa'innan 'yan ƙasar Chadi ne da wasu 'yan Nijar kin a cikin su sun zo suna neman su yi mana barazana saboda bututun man fetur. Da fatan sojawan mu za su je su nemi duk inda suke su bincika su ƙona su, kar su kawo mana su cikin gari, don tabbatar tsaro ya zo a cikin ƙasar mu Nijar. 'Yan ƙasa, mu kuma mu ci gaba da goya ma hukumar mu baya, mu ci gaba da kama musu don insha Allah tsaro ya zo 100% a ƙasar mu Nijar. Allah ya ƙara kare sojawan mu, Allah ya ƙara ba su nasara a cikin duka hilin daga, Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.